Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya ƙara maimaita mana wannan rana, wata ranar matan duniya, ranar da aka haifi Lahjatu Bahjatu Qalbin Nabi, wato Sayyida Zahra alaiha salam. Ita dai Sayyida Zahra kowa ya santa, ba sai an ɗauki lokaci ana bayani akan ta ba. Ita ce tsokar jikin manzon Allah, wanda ya ce wanda yake son ta yana sona, kuma wanda ya cutata mata ni ya cutata mawa. Sayyida Zahra an keɓance ta da wasu abubuwa, shi yasa ma ake mata laƙabi da Batul. Wato ta kasance ita duk wani abu da mata suka kasance suna yi, ita ba ta yi. Ana mata laƙabi da Mardiya, wato yardadda Allah. Kuma ga ta ɗahira, tana da tsarki, kuma maɗahuwa, tana tsarkakewa. Sai dai Sayyida Zahra an haife ta ne 20 ga watan Jumada Thani, inda aka ba manzon Allah kyautarta, kuma an share mishi hawaye ne da ita. Allah yana cewa mun baka kautara, mun share maka hawaye ne da ita. Kuma ta kasance shugaban matan duniya, matar Sayyidul Ausiyai, Ummul Hassan da Husaini, Sayyidatun Nisa'il Alamin, shugaban matan duniya da lahira. Manzon Allah yana son Sayyida Zahra so na sosai, shi yasa yake mata laƙabi da Umma Abiha, saboda ta ɗaukata kalifin shi bayan Allah ya mana na Khadija wafati. Manzon Allah ya kasance duk lokacin da za ya fita unguwa, yakan biya ta wurin Sayyida Zahra ya mata bankwana. Ita ce ta ƙarshen wanda yake ma bankwana, kuma kana in ya dawo ita ce ta farkon wanda yake fara zuwa ya masallama cewa ya dawo. Manzon Allah ya kasance yana fushi da fushin Sayyida Zahra. Don haka duk wanda ya ɓata mata rai shi ma za ya ji. Kuma ita ce gudan jini na zuciyar manzon Allah. Sayyida Zahra ta kasance tana ɗaukar takalifin manzon Allah tun bayan wafatin matar shi Khadija har ya zuwa bayan wafatin shi. Ta hanyar Sayyida Zahra ne Allah ya wadata zuri'ar manzon Allah har ya zuwa yanzu, kuma ta tsakanta ne zuriyar manzon Allah ta cigaba da yawaita a cikin duniya. Sayyida Zahra ta kasance an aura mata Imamu Ali, saboda shi kaɗai ne Siddiƙi, kuma shi kaɗai ne ya fi dacewa ita a duk faɗin duniya, kuma don haka ma Allah ne ya ɗaura aurensa da kansa a can al'arshi. Sayyida Zahra ta kasance tun kafin a halicci Annabi Adamu ita an halicci haskenta. Na haka ne ma ko bayan an halicci Annabi Adamu, ya duba cikin aljanna sai ya ga wata mata mai haske kyakkyawa, sai ya tambaya ya ce wace ce wannan? Saka ce mata, ya aka ce mishi Sayyida Zahra ce, ya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suke tambaya to waye mijinta, saboda ya ga duk duniya babu wanda zai iya dacewa a ce an aura mishi ita. Sai aka umarni da wani mala'ika ya buɗe wani ɗaki, sai ya ga wani mutum ne saurayi zanne bisa gado yana ƙyalli. Sai aka ce mishi wannan shine mijinta, Ali Amirul Muminin. Sai ce su waye ta? Aka ce su ne shugabannin samarin aljanna. Don haka ita Sayyida Zahra shi yasa ma aka bata shugaban matan duniya, saboda tana da matsayi da karamomi da Allah ya keɓance ta da su. Shi yasa ma ranar da aka haife ta in ta gewayo, mata mukan ci ado mai murna da zagayowar ranar haihuwar shugaban matan duniya ga baki ɗaya. Ita ce shugaban baki ɗaya, shi yasa ma muke cin ado. Kuma ya kamata a ce duk in ranar ta gewayo a abinci mai daɗi, a raba wasu abubuwa da za su nuna, har ma da su kek a yanka a mata birthday ranar da aka haife ta. Sai ce shugaban matan duniya, saboda ba zata muke rawa mu ma muke rayuwa cikin duniya, har ma da lahira in mun je da santa ne za mu iya shiga aljanna. Na haka nake cewa ya kamata mu ƙara ƙaimi, kamar wannan shekarar ya kamata mu ƙara ƙaimi mu yi abin da ba a taɓa yin shi ba na maulidin sai don ƙara godiya ga Allah da ya ba mu ita da kuma azurta mu da santa cikin mu. Kuma kana mu ƙara ƙaimi sosai da koyi da halayenta kyawawa, mu kasance masu gaskiya da koyi da abubuwan da ta yi da kuma halayenta masu kyau, mu kasance masu fanɗare ma azzalumai, kamar yadda ita ma ba ta zalunci kuma ba ta yadda a zalunci ta, kuma ba za ta yi biyayya ga azzalumi ba, kuma ita mai gaskiya ce, ba ta ƙarya.